Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku labari mai taken Imara wanda Nana Mira ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke cikin wannan labari. Misalin ƙarfe 7:30 a masarautar Al-Udaid da ke Doha can ƙasar Qatar, a nitse yake taka ƙasa, duk inda ya taka sai wajen ya amsa dalilin takalmin da ke kafafunsa. Hannayensa zube cikin aljihun wandonsa da ke jikinsa. Yanayin yanda yake tafiyar zai tabbatar maka da ba ƙaramin mutum ba ne, domin tafiya yake cikin isa da takama. Yanda yake daga kafarsa zuwa gaba, haka ita ma take janye ta kafar zuwa baya, yayin da mabayyanin tashin hankali ya wanzu akan fuskarta. Daga kafarta ta yi da niyyar yin baya, ta ji ta makale jikin bango, wanda hakan ke nuni da ta zo ƙarshen banɗakin. Fararen hannayenta ta sanya ta rufe fuskarta, har sannan jikinta rawa yake na tsananin tsoron da take ciki. A hankali ya farzar da wani zazzafan numfashi, yana zara glasses ɗin da ke makale akan farar fuskarsa, ya zuba mata kyawawan idanuwansa, yana kallon ta tun daga sama har ƙasa. Wani irin yar haka ta ji abu na bin jikinta, wanda ya samo asali ne dalilin kallon da yake mata. Ƙoƙari take ta samu zarafin ɗago fuskarta, amma ta gagara, sai sauke numfashi take da sauri da sauri. Hannunsa ya sanya ya shafi fuskarta da shi, da sauri ta janye fuskar daga kallonsa. Wasu zafafan hawaye suka shiga sintiri akan kuncinta, girgiza kansa yayi cikin wata kamilalliyar murya yake furta, "My baby girl, me yasa kike son wahalar da zuciyar wanda yake son ki da gaskiya? Me yasa ba kya so na? Kin san irin yadda nake jin son ki cikin raina kuwa? Haba Imara, ya kamata a ce kina tausaya ma wannan zuciyar. Ki so ni, ni kuma zan fitar da ke daga cikin wannan halin kunci da kike ciki." Wani raunataccen kuka ne ya ƙwace mata, tana girgiza kanta, ta haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo, tana kallonsa da idanunta wanda suka rene cikin wata iriyar murya mai matuƙar rauni ta shiga furta, "Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri Amir, kai fa tamkar uba kake a gare ni, ko ka manta matsayina ne? Ni ce fa Imara matar ɗanka Mahir. Dan Allah yallaɓai ka daina furta wannan maganar, wallahi zan iya mutuwa dan girman Allah." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da wani sabon kuka. Dan murmushi Amir yayi, ya juya yana takawa a hankali har ya je gaban madubin da ke makale jikin sink, ya kurawa fuskarsa idanu. Babban mutum ne wanda akalla zai kai shekaru 60 ko 65 da haihuwa. Kana ganin sa kaga mutum mai tarin kamala da haiba game da kwarjini. Sannan ya juyo ya zuba mata idanu, ganin yadda take kuka idanunta a rufe kamar wacce aka ce an yi wa mutuwa. Kallon shigar jikinta ya shiga yi, wata doguwar riga ce a baya baka a jikinta, kanta babu dan kwali, gashinta duk ya barbaje a fuskarta. Yarinya ce karama wanda ba za ta wuce shekaru 18 zuwa 19 ba, sai rawar jiki take yi har sannan tana sake ɗauke fuskarta daga inda take jin alamun yana kallonta. Gabanta ya ƙaraso ya kama hannunta, ta yi saurin janyewa tana girgiza kanta. Murmushinsa mai kyawu yayi ce, "Shikenan Imara, amma ki sani ni Sheikh Fahad bin Salim ba zan taɓa daina son ki ba, kuma na yi miki alƙawarin sai na mallake ki ta kowace hanya. Ma'assalam." Yana gama faɗin hakan ya fice daga ban ɗakin. A hankali ta silale a ƙasa akan tiles ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da bakin ta ke iya furtawa. Wace irin masifa ce wannan ke neman shigowa rayuwarta bayan wacce take ciki? Me yasa Amir ke neman tarwatsa mata ragowar rayuwar da ta rage mata? Rashin sanin wanda zai bata wannan amsar ya sanya ta haɗe kanta tsakanin cinyoyinta, ta ci gaba da kukanta wanda bata san ranar dainawarsa ba. Turis yayi bakin banɗakin yana kallonta, ganin yadda ta cure waje ɗaya tana kuka, wani tsaki ya ja. Sannan ya ƙarasa cikin zafin nama, yana zuwa ya jawo kanta, wanda hakan ya sanya ta fashe da wani sabon kuka tana riƙe hannunsa. Finciko ta yayi yana jin ta ƙasa har suka baro ban ɗakin, yana tafe da ita tana kuka, ya buɗe wani babban ɗaki ya jefa ta a ciki ya rufe ɗakin. Ya juyo yana kallonta da idanunsa wanda suka rine saboda ɓacin rai, sai huci yake ya gaza furta komai. Ita kuwa makale jikinta ta yi tana ci gaba da rera kukanta. Ya ce, "Wai ke me kika ɗauki kanki ne a gidan nan? Gani kike yi kamar ke wata abar damuwa ce, ko kuma kina tunanin yadda ake ce miki gimbiya haka abin yake? To bari ki ji, ke ba komai bace face dole wacce za a yi amfani da ke wajen cimma burin wannan masarautar. Saboda haka ki wani daina ɗaukar kanki wata, ki dinga tunawa da ke 'yar matsiyata ce wacce aka ɗauko ki cikin wahala kuma za ki ƙare a cikinta." Ke da sauri ta ɗago kanta tana kallonsa, ganin yadda ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan tebur ɗin da ke gefenta yana kallonta, sai kuma ya yatsa na fuska ya ce, "Ki daina wannan koke-koken naki da babu inda zai kai ki, ki mai da hankali kan Kan abubuwan da na faɗa miki. Idan har baki mai da hankali kin koyi komai ba, za ki sha bakar wahala a cikin Al'udaid. Goge idanuwanta ta yi tana kallonsa, sai kuma ta ce, "Me kuma kake so na yi? Na gaji yallaɓai, kawai ka mayar da ni gida inda ka ɗauko ni na huta da wannan masifar wacce kuke neman jefa ni a ciki. Ni ban san komai game da rayuwarku ba, kuma wallahi bana fatan na sani. Don girman Allah ka mayar da ni gida don Allah." Ta ƙarashe maganar tana kuka. Ta bai bakinsa yayi ya miƙe tsaye ya dafa tebul ɗin gabansa yana mata wani shegen kallo ya ce, "Yaya sunanki?" Imara. Ta bashi amsa ita ma tana kallonsa. Da wani irin ƙarfi ya daki tebul ɗin gabansa, nan take ya tsage ya ɗago idanuwansa yana kallonta. Sauke nata idanuwan ta yi ganin yadda ya haɗe fuska kamar hadari, cike da masifa yake faɗin, "Ko da wasa idan na sake jin kin ambaci wannan sunan sai na yi miki abin da zaki daɗe baki manta ba a rayuwarki. Catalina shine sunan da na zaɓa miki, kuma da haka nake son a kira ki daga rana irin ta yau. Ki manta da sunanki Imara, ki sanya a ranki ke Catalina ce, idan ba haka ba." Ya cije labbansa wanda suka jike saboda masifar da yake yi. "Idan ban amsa wannan sunan ba me zaka yi?" Cak ya tsaya a bakin ƙofar, hannayensa zube cikin aljihu, amma bai juyo ba. Tasowa ta yi ta zo har gabansa tana kallon bayansa ta ci gaba da faɗin, "Zaka kashe ni ne ko zaka mayar da ni wajen iyayena ko kuma saki na zaka yi? Ni ba Catalina bace, kuma ba zan amsa sunan da ba nawa ba, ko da kuwa hakan na nufin rasa rayuwata ne. Ni Imara shine sunana." Murmushi kawai yayi bai ce mata komai ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Da idanu Imara ta bi shi, sai kuma ta dawo gefen royal bed ɗinta ta zauna tana sake rushewa da wani sabon kuka na zallar bakin cikin irin abubuwan da Mahir yake yi mata. Zaune ya same su suna magana ƙasa-ƙasa, yana zuwa ya kara kunnensa a bayansu, juyowa suka yi duka suka dungure masa kai. Ya ce, "Haba Shamma, akwai zafi fa," ya faɗa yana kwaɓe fuska. Hararsa Shamma ta yi ta ce, "Gulma babu kyau Mahir." Zama ya yi gefenta ya ɗora kansa akan cinyarta ta shiga shafa masa cike da so da ƙauna take faɗin, "Ka dinga rufe kanka, kaga akwai sanyi." Gyaɗa mata kai yayi yana limshe idanunsa saboda daɗin shafar kan da yake ji. Hakan ya sa Amir wanda tun ɗazu ke bin sa da idanu ya ce, "Ya maganan kamfanin Oded Mahir?" Tashi zaune ya yi yana fuskantar mahaifin nasa cikin girmamawa ya ce, "Muna iya bakin ƙoƙari Amir, komai yana tafiya yadda ya kamata daidar Ubangiji." Jinjina kai yayi ya miƙe yana gyara zaman alkyabbar jikinsa ya ce, "Allah ya taimaka." "Amin," Mahir ya ce, shi kuma Amir ya yi waje yana tafiya cike da nutsuwa wacce ta gama ratsa shi. A hankali take buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi, da mamaki ta ƙarasa buɗe su tana murza idanu ganin inda ta yi bacci jiki babu ƙwari. Imara ta tashi kai tsaye kuma wankan da ya kawo ta ta fara, tana gamawa ta fito cikin towel tana tsane jikinta. Jikin miro ɗin wajen ta tsaya tana kallon fuskarta. Gaba ɗaya ta sake ramewa kamar ba ita ba. Fuskarta ta sake yin ‘yar ƙarama, kyakkyawar saƙar da ke maƙale a wuyanta ta zuba wa idanu. Yammacin Alhamis ne, yanayin garin lokacin sanyi ne, hakan ya sa ko ina na ɗan ƙaramin ƙauyen ya ɗauki sanyi irin mai shiga jikin nan. A hankali ta kamo hannunta ta riƙe cikin nata, bakinta na rawa take furta, "Imara, ki kula da rayuwa kin ji, ki yadda da dukkan ƙaddar ta zo miki, ba lallai yanzu ki fahimci abin da yake akwai ba, amma tabbas wata rana za ki gane abin da nake yawan gaya miki. Idan kina da rabo za ki iya haɗuwa da iyayenki, idan kuma Ubangiji bai ƙaddara ba, to shikenan ke da su har abada." Hannu ta sanya cikin samirar da ke gefenta ta zaro wata kyakkyawar sarƙa sai ƙyalli take yi. Cikin kakkarwar hannu ta damƙa mata cikin nata siririn hannun tana kallonta da idanunta wanda suka fara rufewa ta ce, "Wannan ita ce kaɗai ragowar abin da yake mallakinki, ki kula da ita sosai, kar ki bari ta bar wuyanki Imara, domin ita ɗin ƙaddarar ki ce." Tsit ɗan ƙaramin ɗakin ya ɗauki shiru na wasu sakwanni kafin Imara ta mayar da idanunta kan mahaifiyar tata, ta kalle ta da son sanin abin da ya sanya ta yi shiru, sai dai yadda ta ga idanunta sun kafe ya sanya ta saki wani razanannen ihu. Umma da sauri ta dafe ƙirjinta tana sake taɓa wuyanta, har sannan sarƙar tana nan wasu hawaye masu kama da na kewa suka shiga zirarowa a kan kyakkyawar fuskarta. A hankali ta sanya hannayenta ta share hawayen, sannan ta ɗauki rigar da ke makale a jikin ƙarfen ta dinga binta da kallo. Ya ma za a yi ta sanya irin waɗannan kaya? Akan me za a mayar da ita wata can daban wacce ba ita ba? Menene dalilin da ya sanya ma take kama da Katalinan tasu? Wace ce ma Katalina? Taɓe baki ta yi saboda rashin sanin amsar tambayoyin nata. Ta ɗaga rigar tana sake juya ta kamar za ta yi kuka haka ta sanya rigar nan. A babban kicin ɗin masarautar suke tsaye, kowa da abin da yake yi, ganin sun yi sauri sun kammala abin da za a ci da daddare. Shigowa ta yi tana sanye da wata riga t-shirt fara sai wani jeans trouser wanda ya matse ta sosai. Gashin kanta wanda ya sha gyara ya zubo har gadon bayanta.
Cike da ladabi suka sunkuya dukkaninsu suka gaishe ta. Da idanu ta bi su, sai kuma ta nufi wajen cabinet ta ɗauko wani glass cup. Da idanu suka shiga banta, sanin halinta kuma ya sa babu wanda ya yi yunƙurin karɓar aikin da take yi. A'a, menene haka nake gani? Da sauri Joda ta ɗago manyan idanuwanta tana kallon Immi da ta shigo kicin ɗin. Cikin faɗa take kallon masu aikin tana cewa, menene amfaninku? Kuna ganin ta babu wanda zai yi tunanin karɓar aikin da take yi, ko kun manta matsayinta ne a cikin wannan fadar? Naga, hi Ammi, ni ce ban saka su ba. Kin san bana son ƙazanta, so ban yarda da tsaftar tasu ba kwata-kwata, don haka ki kwantar da hankalinki. Kallonta Immi ta yi sai kuma ta jinjina kai ta ce, na yi zaton wani abun suke son fitowa da shi a cikin fadar nan. Na fuskanci ba ƙaunar mu ake yi a gidan nan ba, kawai dan babu yanda aka iya da mu ne, kuma nan ba da jimawa ba fadar za ta dawo hannunmu. Taɓe baki Joda ta yi, bata sake cewa komai ba, ta juya ta fice daga kicin ɗin don ba kasafai ta fiye son hayaniya ba. Sai da Immi ta gama sababinta sannan ta fice daga kicin ɗin, tana tafiya cike da izza da ƙasaita. A hankali take tafiya tana jan rigar jikinta a ƙoƙarinta na ganin rigar ta saukar mata har ƙasa. Wata irin riga ce wacce ta tsaya iya gwiwarta. Fararen ƙafafunta sun bayyana daga sama, rigar kuma mai irin half shoulder ɗin nan ce. Hakan yasa har sai da ƙirjinta ya bayyana ta cikin rigar. Sosai sarƙar wuyanta ta ƙara wa kwalliyar ta kyawu, ta yi kamar wata 'yar tsana gwanin ban sha'awa. Sai dai gaba ɗaya ba daɗin jikinta take ji ba, domin bata saba da irin wannan sheɗancin shigar ba. A hankali take taka ƙasa saboda heels ɗin takalman da ke ƙafafunta wanda suke neman kayar da ita. Tunda ta taho yake zuba mata shanyayyen idanuwansa yana kallonta tun daga sama har ƙasa. Ganin yadda take tafiya tana wani cure jikinta ya sanya ya taɓe baki. Cikin takunsa na isa ya ƙaraso gabanta. Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yan yatsun hannunta. Hannun nata ya kalla ganin su zara-zara, sai kuma ya mayar da idanunsa fuskarta wacce ta faɗa sosai. Hannunsa ya sanya ya ɗago fuskarta, ɗauke kanta ta yi tana kallon gefe, ya riƙo fuskar tata ya haɗe da tasa guri ɗaya suna shaƙar ƙamshin juna. Tunda suka fara taka matakalar haɗaɗɗen benen fadar ake bin su da kallo. Yanayin yadda suke tafiya a hankali kuma cikin nutsuwa ba ƙaramin kyawu ya yi musu ba. Kowa na falon akwai abin da yake sakawa a cikin ransa. Ganin irin kallon da ake musu ya sanya Mahir sake matse hannunta cikin nasa. Fuskarsa a haɗe babu alamar fara'a suka ƙarasa sakowa. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya da Mir ya sauke sai kuma ya ɗauke kansa. Murmushi Shamma ta yi tana kallon Imara ta ce, "Wow dear, kin yi kyau masha Allah. Allahumma barik." Dan murmusawa Imara ta yi tana kallon Shamma sai kuma ta juyar da kanta wanda kai tsaye ya fada cikin idanun Amir. Wata irin bugawa zuciyoyinsu suka yi a tare, kowa da kalar nasa tashin hankalin. A nitse yake bin shigar jikinta da kallo sai kuma ya ja idanunsa ya limshe jin yanda kansa ke barazanar tsagewa. Bai ce komai ba ya miƙe yana dogara sandarsa. Da mamaki Shamma ta ce, "A'a Amir, ina kuma za a je haka bayan baka ci abinci ba?" Ba tare da ya juya ba ya ce, "Alhamdulillah." Da idanu kawai mutanen wajen suka bi shi har ya haye saman fadar kai tsaye kuma apartment ɗinsa ya nufa. Yana shiga ya zare alkyabbar jikinsa ya rage daga shi sai jallabiya ya shiga ban ɗaki. A jikin sink ya tsaya yana kallon kyakkyawar fuskarsa a madubi kafin a hankali kuma wani gudan jini ya fito daga bakinsa. Hancinsa ya fara zubar jini. Yana cikin wannan yanayin ne na wasu mintuna kafin ya buɗe idanuwansa wanda suka rine na tsananin azaba. Famfo ya kunna ya tari ruwa ya wanke bakinsa da fuskarsa, gemunsa na ɗigar ruwa, sannan ya sanya tafin hannunsa ya goge fuskar tasa ya juya ya fita. Cikin dare tana kwance ya shigo tana sanye cikin wasu pyjamas white colors. Ya ɗora hula a kansa, tsayawa ya jikin ƙarfen gadon ya zuba mata idanu, ganin yadda take baccin ta hankali a kwance. Limshe idanunsa ya yi ganin yadda ta yi masa wani irin kyawu, kamar ya ɗauke ta ya mayar da ita nasa ɗakin ya kwantar da ita a gefensa. Wata iska ce ta kaɗa wacce ta sanya ta juyawa da niyyar sauya ɓari, idanunta ya sauka cikin nasa, da sauri ta miƙe zaune tana ja da baya. Cikin tashin hankali murya can ƙasa-ƙasa take faɗin, "Na shiga uku Amir, dan Allah dan Annabi ka koma ɗaki, kar wani ya zo ya ganka, wallahi na shiga uku na lalace. Kai fa surukina ne, matsayin mahaifi nake kallon ka, dan Allah Amir kar ka karya min zuciya, ka ji tausayi na. Wallahi idan Mahir ya gano wannan alakar ba zai yafe mana ba daga ni har kai Amir, ni yarka ce wacce zaka yi wa faɗa idan kaga ina shirin aikata ba daidai ba. Bai kamata a ce kai ne wanda zaka nemi aikata irin wannan mummunan abun a gare ni ba." Ta ƙarashe maganar tana sakin wani marayan kuka. Murmushi yayi ya tako har inda take ya zauna a gefen gado, ya kama hannunta yana murzawa a hankali cikin nutsuwa yake cewa, "Bebin Amir, ya kamata ki tausaya wa Amir ɗinki, ina cikin matsala, zuciyata zafi take min a duk lokacin da na ganki da Mahir, ina jin kamar na ƙwace ki daga hannunsa. Ki yarda da Amir zai baki farin ciki mara yankewa, zan zame miki garkuwa, zan mayar da ke sarauniyar Odette, kin ji lolona?" Girgiza kanta ta shiga yi cikin tashin hankali take faɗin, "A'a Amir, dan Allah ka rufa min asiri, wallahi zuciyata za ta iya tarwatsewa idan har ka ci gaba da yi min irin waɗannan abubuwan. Cak maganar tata ta tsaya ganin hawaye na sintiri akan fuskarsa. Baki buɗe Imara ta shiga kallonsa, sai kuma ta shiga girgiza kanta. Hawaye na bin kuncinta. Amir bai sake cewa komai ba, ya miƙe tsaye yana riƙe da sandarsa ya fice daga ɗakin. Hannayenta biyu ta ɗora a ka ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Wace irin masifa ce haka? A hankali ta tashi daga kan gadon tana tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a jiki. Ta fice daga bedroom ɗin nata. Tafiya take tana leƙe-leƙe amma babu wanda ta ci karo da shi. Har ta ƙaraso wajen swimming pool. Haske ne a wajen tamkar rana. A hankali ta ƙarasa wajen kujerun da ya saba zama, sai dai kuma babu shi babu alamunsa. Ba ƙaramin mamaki hakan ya bawa Imara ba. Ta kai minti 5 tana tsaye a gaban kujerun kafin ta bar wajen cike da zillimi. Kai tsaye bedroom ɗinsa ta nufa, tana zuwa ta tura ƙofa a hankali gabanta na faɗuwa. Sai dai ga mamakinta nan ma baya nan, da alama ma kwata-kwata bai shigo ɗakin ba. Jingina ta yi da jikin ƙofar tana tunanin inda Mahir ya tafi da wannan tsohon daren. Ganin lokaci na shigewa ya sa ta bar ɗakin ta koma nata. Kwanciya ta yi ta lulluɓa da duvet, sai dai bacci ya gagari idanuwanta. Tana nan kwance har ta jiyo kamilalliyar muryarsa yana kiran sallar farko. Hakan ya sa kawai ta tashi ta shiga ban ɗaki don ɗauro alwala. Misalin ƙarfe 6:45 na safe a harabar fadar motar ta yi parking ya fito yana sanye da wasu English wears, ya ɗora pickup a kansa yana tafe ana gaishe shi, wani ya amsa wani kuma ya ɗaga masa hannu har ya shigo cikin fadar. Zaune ya same ta tana sanye da wata t-shirt milk color sai wani mini skirt da ta sanya irin mai kama jikin nan, tana operating system ɗin da ke gabanta. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai. "Barka Aki," sautin muryar ta ta daki kunnensa lokacin da yake shirin hayewa sama. Dan juyowa ya kalle ta sai kuma ya saki fuskarsa ya ce, "Saukar yaushe Joda?" Rufe system ɗin ta yi ta tashi tana tafiya cikin isa ta ƙaraso gabansa. A cikin handle ɗin benen ta ɗora kanta tana kallonsa ta ce, "Jiya na zo kuma ban ganka ba sai yanzu, da fatan kana lafiya." Jinjina kansa ya ce, "Ina ƙalau, ya mutanen Turkey?" Murmushi ta yi wanda ya fito da zallar kyawunta ta ce, "Suna jiran ranar komawarka." Samun kansa ya yi da yin dariya ya shafa kansa ya ce, "Bari na ɗan watsa ruwa za mu yi magana." Ta ce da shi okay, sannan ya juya ya bar wurin. Da idanu Joda ta bi shi har ya kammala hawa sama, sannan ta bar wajen. Tana zuwa ta ɗauki system ɗinta ita ma ta bar wajen. Joda ba tare ta juyo ba ta tsaya, ya ƙaraso inda take yana murmushi ya ce, "Ni me yasa baki kula ni ba?" Dago daradaran idanuwanta ta yi ta watsa masa sai kuma ta ce, "Kana lafiya?" Bata jira amsar da zai bata ba ta bar wajen. Kwafa da Mir yayi ya zauna akan kujera yayi crossing kafafuwansa cike da annashuwa yake faɗin, "Kar ki damu yarinya, kwanan nan zan gyara komai, zan tabbatar da cewa Odette ta dawo ƙarƙashin iko na." Tura ƙofar bedroom ɗin yayi ya hango ta zaune akan stool tana ƙoƙarin gyara gashin kanta. Taɓe baki yayi sannan ya ƙaraso gabanta yana kallon fuskarta ta jikin madubin da ke gabanta ya ce, "Idan kin gama akwai kaya a bedroom an ajiye miki, ki je ki ɗauka su zaki sanya." Yana faɗin haka ya juya zai fita. "Dakata." Cak ya tsaya ya juyo yana kallon ta ya ce, "Akwai wani abin ne?" Tasowa ta yi tana kallon sa ta ce, "Ina da kayan da zan saka a nan. Bayan haka kuma ina ka je da daddare ban ganka ba?" Wani banzan kallo Mahir ya watsa mata bai ce mata komai ba yayi ficewarsa. Da idanu Imara ta bishi sai kuma ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Fitowa ta yi cikin wata doguwar riga milk color. Ta gyara gashin kanta, rabi ya sauka gadon bayanta, rabi kuma ta gefen kafaɗarta. A main falo na fadar ta samu duka familin kowa yana harkar gabansa. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso, tana zuwa ta tsugunna a gaban Shamma. "Barka da safiya." Shafa kanta Shamma ta yi tana murmushi ta ce, "Ya kika kwana?" Kanta a ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta ta ce, "Alhamdulillah." Jinjina kai Shamma ta yi sannan ta ɗaga idanuwanta tana kallon sa. Sanye yake da wasu baƙaƙen kaya, gashin kansa ya sha gyara, ya yi wani irin sayartaccen kyawu. Da hannu ta yi masa alama da ya zo, ya ƙaraso, yana zuwa ya zauna a gefenta, ya ɗora kansa gefen kafaɗarta, tana sauke ajiyar zuciya. Shafa kansa ta yi cikin taushin murya ta ce, "Mahir, me yake faruwa da kai ne?" Shiru ya yi bai ce komai ba, sai ajiyar zuciya da yake saukewa a jere a jere. Fitowa ya cikin hanzari yana gyara maɓallan hannun rigarsa. Murmushi Immi ta yi ta ce, "Magaji ka fito?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh Immi, na fito za ni kamfani." "Sabahul khair Shamma," ya faɗa yana kallanta. Jinjina masa kai ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi kamar ko da yaushe ta ce, "Ka tashi lafiya Damir?" "Alhamdulillah," ya bata amsa yana ƙoƙarin fita daga fadar.
Da idanu Immi ta bishi, sai kuma ta tashi ta bi bayansa. Tsaye yake gaban motarsa, hannayensa na ɗaya cikin aljihu, ya zuba mata idanu yana kallonta. "Baka ji na ne, Damir?" Dan murmushin gefen baki yayi, sai kuma ya ce, "Na faɗa miki ki bar komai a hannuna Immi, zan kula da komai, amma sai kina neman dagwala lissafi." Dan juyawa ta yi tana kallon ma'aikatan da suke kai komo a compound ɗin, sai kuma ta jawo gefen rigarsa tana kallon sa ido cikin ido ta ce, "Kai baka gane abin da nake nuna maka, idan har ba mu yi komai a yanzu ba, za mu faɗa cikin da na sani. Uraid za ta ƙwace daga hannunmu." Hannunsa ya sanya ya hargitsa gashin kansa wanda yake a gyare, sai kuma ya furzar da wani zazzafan numfashi ya ce, "Shikenan, naji, kuma zan san abin da zan yi. Da fari dai dole mu janye wannan yarinyar don ita ce babbar matsalar mu a halin yanzu. Na sani kuma ina goyon bayan ka dukkan abin da zaka aikata don ganin ka kwaci abin da yake mallakin ka." Jinjina mata kai yayi, sannan ya juya ya shige mota yayi mata ki ba tare da bata lokaci ba ya fadar. Tunda ta shiga kicin din take kai komo, ta ma rasa abin da za ta yi. Jingina ta yi da jikin cabinet tana sanya ɗan yatsanta ɗaya a baki tana tsotsa kamar yadda ta saba. Shigowa yana kallonta, bai ce mata komai ba. Ya kama hannunta suka bar kicin ɗin. Ɗan taɓe baki Joda ta yi tana gyara zaman Bluetooth ɗin da ke kunnenta. A hankali ta ajiye cup ɗin da ke hannunta ta fita. Kai tsaye ɗakinta ta shiga, tana zuwa ta zauna a gefen gadonta, ta jawo wayarta ta shiga danna wasu nambobi. Tana jin wayar ta fara ringing, ta tashi ta shige ban ɗaki ta rufe ƙofar. "Akwai buƙatar ka dawo, Al'udaid Damusa, abubuwa na gab da lalacewa, Al'udaid na buƙatar magaji," Joda ta faɗa cikin tsantsar nutsuwa da kwantar da murya. Shiru ta ji yayi, kuma daman tana da tabbacin ba zai yi magana ba. Tana ji ya katse kiran, jingina ta yi da jikin bango tana sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi